Jama'a, ku biyo mu, yanzu za a fara raddi. Yanzu mun gama shimfiɗa, dama shimfiɗan nake so mu gama lami lafiya. Ko ba haka ba? To sai kuma mu biyo mu ji waɗanne irin amsoshi ya kamata mu ba wa Malam Aminu Daurawa. Gaskiya na farko dai, Malam Aminu Daurawa, mun yi mamakin waɗannan jawabai naka. Gaskiya ba mu yi tunanin za ka faɗi waɗannan maganganu ba ko kaɗan. Gara mu gaya ma gaskiya, wallahi fi sabilillah, saboda magana ce ta addini, wallahi ba za mu iya ɓoye ma ba, kuma ba za mu iya wani nau'i na munafurci cikin addini ba. Magana ce ta gaskiya. Gaskiya mun yi mamakin wannan maganganu naka, amma babu laifi tunda ka faɗa mu ma ga amsa.
Kiran kama Ahlus sunna. Mafi mu da muke kiran kama Ahlus sunna, mafi yawa ba ma wa manzon Allah kasidu na yabo. Kuma akwai masu basira a cikin mu, akwai masu
Malam Aminu Daurawa ya ce mu da muke kiran kanmu Ahlus sunna, mafi yawa ba ma kasidu na yabo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam Aminu Daurawa ya ce kuma akwai masu basira a cikin mu. Akwai masu basira a cikin mu. Wato Malamin Daurawa yana zaburar da Ahlus sunna su shiga babi na waƙa da yabo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To Malamin Daurawa, ina ka samo wannan? A ina ka samo zaburar da Ahlus sunna shiga fagen baituka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? A ina ka samo wannan addini? A ina ka samo wannan cikin addini? A wannan littafi aka rubuta falalar yin baituka ga manzan Allah ko zaburar da musulmi su baituka na yabo ga manzan Allah? Ayyaban manzan Allah ya wuce, akaramakallahu Malam Aminu Daurawa. Ayyaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce ka, ya wuce kowa, ya fi ƙarfin kowa. Yaban manzan Allah sai Ubangijinsa, Ubangijin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaban manzan Allah sai Allah. Shi yasa babu abin da ya rage maka, duk wanda yake son ya yabi manzan Allah ba abin da ya rage masa face ya koma ya ɗauko yaban da Allah ya wa manzan Allah. Amma inda yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abun kwaɗaitarwa ne, to da manzan Allah ya kwaɗaitar da sahabbansa duk sun masa waƙoƙi. Amma a cikin sahabbai wane ne aka ce ya taɓa yin waƙa ta yabo ga manzan Allah zalla? Wane ne? Mutum nawa ne? A cikin sahabbai gaba ɗaya mutum nawa ne aka ce ya yi waƙa? Ba su fi mutum biyu ba ko uku. Wasu ruwayoyin ma duk ba su inganta ba. Maganar waƙa duk ba su inganta ba. To ma'ana duk tarin sahabbai ɗin nan, duk tarin sahabbai da suka ba da jininsu saboda manzo Allah, ina waƙoƙinsu? To in su lokacin jihadi ake ta yi, tabi'ai fa? Na'am, tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da wanda suka biyo su da dukkanin magabata da a'immatul muslimina, duka ina baitukansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wannan magana da ban mamaki, wallahi abun mamaki ne, musamman idan ka san Malam Aminu Daurawa za ka yi mamaki. Za ka yi mamaki a ce shi yake faɗin wannan magana. Ayyaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai Allah ya gama. Ko akwai abin da Allah ya bari bai faɗa ba na yabo ga manzon Allah ake jiran wani ya zo ya faɗa? Jama'a, tambaya ga Malam Aminu Daurawa. Akwai wani yabo ga manzon Allah wanda Allah bai yi ba? Yanzu ake jiran wani ya faɗa? Akwai wata daraja da matsayi na manzan Allah wanda Allah ya bari Allah da kansa bai yi bayani ba? Yanzu ya kamata a zaburar da mutane su fito da wannan darajar wacce Allah bai fito da ita ba? Tambaya ce ta ko? Tambaya ce mai ma'ana ko ba mai ma'ana ba? Tambaya ce mai ma'ana. Malamin Daurawa, kana ganin da ka zaburar da mu mu yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana ganin a cikin abin da za mu faɗa na yabo ga manzan Allah za mu faɗi wani abu wanda Allah bai faɗa ba? Kana ga za mu samu wata daraja ta manzan Allah mu faɗa wacce babu ita a cikin abin da Allah ya faɗa? Na'am? Tun haka ne menene ya kawo wannan maganar? Bayan kana ganin Malamin Daurawa, kana gani babu matsalar da ake fama da ita yanzu, wani abin da ya shafi musulunci ma ya dame mu, Babu wata matsala gagaruma da muke fama da ita irin wannan ƙofa na waƙa ɗin nan. Saboda kowane irin jaki, kowane irin jahili, kowane irin ɗan bariki, kowane irin ɗan iska, kawai sai ya buɗe tsatsaman bakinsa mai wari mai ɗoyi, kawai sai ya ce wai zai yabi manzan Allah. Ba iskancin da ba a yi, ba maganganun da ba a yi na jahilci, duk abin da ake yaɗawa na shirka a cikin wannan waƙar ake yi. To malamin Daura, duk abin da muke fama da shi bai isa ba, sai an ƙara buɗe ƙofar a sake samun wasu da za su sake yin kwaɓar. Waye isa ne magana game da manzo Allah? Dama malamin Daura, kana ganin abin da 'yan ɗariƙa suke kai daidai ne da suka buɗe ƙofa kowane jahili, 'yan ɗariƙa suka buɗe ƙofa kowane ɗan bariki, ɗan Kannywood ya gama bariki, ya gama sheƙe ayarsa shekara 20 yana iskanci, ko shekara 20 tana bariki, kawai sai a ce zaki yaban manzan Allah. Malamin Daura, kana ƙarfafar wannan? Akaramakallah, kana ƙarfafar wannan?
Saha akwai masu ilimi, don kun ce wancan da ake ba dai kuku wa annabi waƙan mu da ba haramun ba ne.
A'a, wancan da ake yi ba daidai ba ne. Mu kuma ai ba mu ake jira mu yabi manzan Allah ba. Yaban manzan Allah dama sai an jira wani ahlus sunna ko wanda ba ahlus sunna ba. Yaban manzan Allah wanda Allah ya gama. Akarmakallahu, akarmakallahu, na yi mamakin wannan magana daga bakinka. Ya zaka ce wai to tunda kun ce ba daidai ba ne, a to ma'ana in dai za mu ce wannan baitukan akwai shirka akwai kafirci, to duk mu zama mawaka. To malam, ku yi min amshi, ku taso jama'a, ku yi min amshi, zan fara tawa. Ku taso mana, ya ina magana kuna zaune? Ku zo ku yi min amshi in fara. In tunda na yi bayanin cewa Busiri ya yi baituka na shirka na kafirci, ya ɗauki haƙoƙin Allah ya bawa manzan Allah, wa inna min judika duniya wa barrataha wa min ulumika ilmin lauhi wal qalami. Nan na ce duk shirka ne da kafirci da jahilci. Na bayyana maganganun malamai sun ce ba malami ba ne, su Suyuti, su Miqrizi, su Imaduddin, duka an ce ba malami ba ne, ɗan duniya ne, ɗan bariki. ‘Yan ɗariƙar Shazaliya ne suka jawo shi, suka zo suka ce ya kama yaban manzan Allah, suka so suka hankaɗa shi. Amma bai san manzan Allah ba, bai san Allah ba, bai san musuluncin ba. Fasiki ne, ɗan duniya, yana sharholiyarsa, kawai aka jawo shi. Aka ce masa in yayi kuma wannan zai kankare mai zunubai. Sai suka sa shi kuma yayi zunubin da ya fi na da, shine shirka. Saboda duk barikinsa bai yi abin da ya kai wannan ba, laifi ba, shirka. To ma'ana yanzu in dai zaka hana mutane su yi shirka a waƙoƙi, to kai ma sai ka tanadu ƴan amshi kenan, da ka ce nan waɗannan baitukan akwai shirka, sai ka ce to bismillah ku yi min amshi, ga tawa, ga nawa baitukan. Ai yaban manzon Allah ba a jiran Malam Aminu Daurawa, yaban manzon Allah ba a jiran ahlus sunna, yaban manzon Allah ba a jiran ƴan bid'a, yaban manzon Allah ba a jiran mutane, yaban manzon Allah ba a jira aljanu ba, yaban manzon Allah ba a jiran yara, yaban manzon Allah ba a jiran manya, yaban manzon Allah ba a jiran masu ilimi, yaban manzon Allah ba a jiran jahilai. Allah ya gama yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gama. Amma in kana zaburar da mu mu yabi manzon Allah, gaya mana me kake so mu faɗa akan manzon Allah wanda Allah bai faɗa ba.
Babu.
Akwai? Wa zai yi amsa wannan tambayar? Gaya mana wani yabo da kake so mu yi wa manzon Allah wanda babu shi cikin Qur'ani, Allah bai wa manzon Allah shi ba.
Ba wanda zai zauna ya tsara wa annabi baiti 50, kai naka ga ahlus sunna ne, kai baiti 50 kai bi manzo Allah, sai mu ga naka ba kuskure a ciki.
To gaskiya waɗannan maganganu naka akramakallahu gaskiya ba su yi ba ko kaɗan. Gaskiya waɗannan maganganu ba su yi ba ko kaɗan. Billahi allazi la ilaha gairuhu. Waɗannan maganganu ba su yi ba. Menene zancen wani ahlus sunna su yi yabo? Yaban me? Yaushe ne baituka suka zama addini? A ina ne? A ina ne yaban manzo Allah da baituka ya zama addini? Aka ce mutane su zo su yi. Ai yaban manzo Allah ya wuce a ce ana jiran wani yau wai ya azaburar da wani ya zo ya bi manzon Allah. A'a. Da dai ana maganar 'yan siyasa ne, ko ana maganar sarakuna, ko ana maganar abin nan malamai ko malaman gwamnati ko wani abu, to su ne suke buƙatar a zo a yabe su a faɗi falalolinsu.
Amma manzon Allah da Allah ya gama yabo, yau kuma shine ake zaburar da mutane ku zo ku yabo manzon Allah. Gaskiya wannan ba fahimtar Ahlus sunna bace a karamakallahu. Wannan ba fahimta ce ta Ahlus sunna ba ko kaɗan.
Ma wanda ya ka rushe nasa, kai ko baka yi irinsa ba, ai ba adalci.
A'a, ni abin da yasa ban yi irinsa ba, ni dama ai ba ni ake jira ba. Ni ake jira dama in yabi manzon Allah? Wa ya gaya maka ni kazami iri na da kai da sauran mutane ana jira mu, wai mu ake jira yanzu mu faɗi darajar manzon Allah? Kai to baka ma san manzon Allah ba kenan. In dai yanzu ake jiran mu, mu za mu zo mu yi waƙa yanzu mu faɗi darajar manzon Allah, to wallahi ba kuma san waye manzon Allah ba, ƴan bid'a. Ba kuma san waye manzon Allah ba. Manzon Allah ne yanzu ake jiran ku, ku za ku zo ku faɗi darajarsa? Kuna da wata daraja da kuka sani ta manzon Allah wacce Allah bai faɗa ba? Ku kawo ku gaya mana ita. Ku gaya mana darajar manzon Allah da kuka sani wanda Allah bai faɗa ba.
Ga Ahlus sunna mafi yawa ba ma wa manzon Allah kasa.
To bari ku ji wata magana ta biyu, ni ina ga ma ta fi matsala.
Kuma abin mamaki, mafi yawan mawaƙa ƙwararru waɗanda suka ƙware a waƙa a duniya, mafi yawan su ba su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yabo ba. Shi sa ake yaba mai alburda.
Ake yaba wa mai alburda, wa yake yaba masa? Wa yake yaba masa? Su Haitami, su Muhammad ibn al-Hasan al-Fasi, wa yake yaba masa? ‘Yan uwansa masu al-istighasatu bi Muhammadin, ‘yan uwansa ‘yan ɗariƙa masu shirka da kiran annabi koma bayan Allah. To wa yake yaba masa? Akar makallahu tambaya ce, wa yake yaba wa Busiri? Wa yaba wa Busiri? Menene abin yabo kuma a wajen Busiri? Me abin yabo a wajen Busiri? Ai idan ka ji ana zancen abin yabo, ai magana ce ta idan kuskuren ba shirka ba ne, misali da wasu kurakurai ne na nahawu, ina fata muna fahimta, ko kuma wani abu wanda yake ƙasa da haka. To amma ana zancen shirka, ana zancen yayi maganganu na kaza da kaza da kaza da kaza, fa inna min judika dunya wa darrataha. Ina fata muna fahimta. Waɗannan baituka masu haɗari da sauransu, da istighasa da kiran manzon Allah koma bayan Allah da sauransu. In haka ne, menene abun yabo? Wane ne ya taɓa yaba wa Busiri? A kawo wanda ya taɓa yaba wa Busiri cikin Ahlus sunna. Wane ne?
Suna ga ya kuskure, amma dai ba a taɓa samun kamar sa ba a duniya wanda yawa manzon Allah yabo.
Ba a taɓa samun kamar sa ba a duniya. Ba a taɓa samun kamar sa ba a duniya. Akar makallahu, ina waƙoƙin sahabbai in ma waƙar ake magana? Ina waƙar Hassan ibn Thabit, ɗaya daga cikin sahabbai wanda aka sani da waƙoƙin da ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma waƙoƙin difa'i ne da hija ga kuffar da mushrikai. Waƙoƙi ne da yake yi na hija'i ga mushrikai da difa'i. In suka faɗi wata magana ga manzon Allah sai ya yi baituka ya ba su amsa. Ba waɗannan waƙoƙin da ake cashewa, ake kiɗa, ake fasikanci, ake faɗin maganganu na shirka da suka saba wa shari'a ba. Ina fata muna fahimta. To ina ne?
Duka baiti 200 da kusan 40 da wani abu yaban manzo Allah kawai yake yi. Shine na farko a tarihi.
Wai shine na farko a tarihi. A wanne tarihin aka rama kallahu? A wanne tarihin Busiri ya zama na farko? An haifi Busiri hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 608. Kenan tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya har aka shekara 600, kenan ba taɓa samun wanda ya bi manzon Allah ba. Can duk ba daidai suke ba kenan aka rama kallahu. Malamin Daurawa, shekara 600 da aka yi bayan kafin a haifi Busiri, Abu Abdullahi al-Busiri an haife shi sanata 608. An haife shi hijirar manzo Allah tana 608. To duk shekarun da suka gabata, shekara 600 ana musulunci, ba a taɓa yaban manzo Allah ba? To in dai ba a taɓa ba, to wancan 600 farkon shine daidai, ba wannan 600 ta baya ba.
In dai tun da ake a tarihi ba a taɓa samun wanda ya yabo ba sai Busiri bayan manzo Allah ya shekara 600 da hijira, to waɗancan da duk basi ba su ne daidai. Kun gane jama'a?
Na'am.
Waɗancan ƙarni shida ɗin da aka yi daga zamanin sahabbai har ranar da mahaifiyar Busiri ta haife shi, waɗancan ƙarni shidan su ne daidai. Abin da Busiri ɗin ya fara shine ba daidai ba. Shine ba daidai. Waɗancan da ba su taɓa yi ɗin ba su ne daidai.
Duniya. Eh, da Hamziya da ya iya duka shi yayi. Amma mafi yawan su Mutanabbi, su wane ne, su waye, duka sarakuna suka ta waƙa har suka kare rayuwarsu. Duk sabansa a cikin yaban sarakuna ne. Shi kuma kuskurensa wajen yaban annabi, to kaga ba kuskure ba ne wannan, sai a raima masa gafara Allah.
Malamin Daura, ga amsar da Al'alawi Ibn Abdulkadir Saqqaf ya baka akan wannan maganar. Ga amsar, na karanta ta ɗazu amma yanzu bari in sake karanta ma tun daga maganar taka ta fito kowa ya ji. Al'alawi Ibn Abdulkadir Saqqaf yake cewa wal hasilu, ya ce da haka in aka gama nazari aka gama bincike a cikin wato Alburda ta Busiri, kana annal Busiri kana min ghulati sufiyya shazaliya. Al'alawi Ibn Abdulkadir Saqqaf, mushrif na abin nan Addurarus Saniya, mauqi Addurarus Saniya, ya ce ya tabbata kenan Busiri yana cikin gulatus sufiya na ɗariƙar shazaliya. Sai ce wala yanfa'u alladhina dafa'u anhu iltimasuhumul uzra lahu fi ba'd al-abyati aw tawjihiha wijhatan hasana. Waɗanda suke ƙoƙarin saita baitukan Busiri da cewa ai baitukan nan ba su samu wata matsala ba, za a iya gyaggyara su, lamirai ne, in aka wancan lamirin aka yi can da shi, wannan lamirin ya koma can, wannan ya haka, wannan lamirin ya haka, to baitukan za su tsaya. Ina ba ta muna fahimta. Wannan Al'alawi Ibn Abdulkadir Saqaf ya ce wannan duk magana shirme ce. Ya ce fa hadha inna ma yuqalu liman kana salimal mu'taqad salimal manhaj wa tariqa. To kaji amsar akarmakallahu. Al'alawi Ibn Abdulkadir Saqaf ya ce ita wannan magana da ka faɗa ta cewa a ce mutum ai nan kuskure yayi a nema masa gafara cikin kuskurensa, ana magana ne ga wanda yake da kyakkyawar aƙida daga asalinsa, amma ba wani gawurtaccen ɗan bid'a marar alaƙa da sunna ba, wanda bai ma san meye shirka ba, bai san meye tauhidi ba. In aka yadda da musuluncinsa to ana masa uzuri ne, ba a kafirta shi ba. In ka ji an yadda musulmi ne to al'uzru bil jahal ne. Abin da kawai yake hanawa a ce ba musulmi ba ne waɗannan 'yan bid'a ɗin shine al'uzru bil jahal. Tatattun jahilai ne, tatattun jahilai ne, ba su san abin da suke cewa kafirci ba ne. To su wannan ana maganar an musu uzuri bisa ga jahilci ne, ba wai ana yaban aikin su ba ne. Aikin su ba abin yabo ba ne. To da haka 'yan uwa, wannan shine a taƙaice. Allah ta'ala ya datar da mu.